Kada ku manta ku danna mana subscribe a tashar mu ta Algaita Media, ku taɓa mana ƙararrawar sanarwa domin ci gaba da samun shirye-shiryen mu akan lokaci da zarar mun ɗora sabon bidiyo.
Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu, wanda muke karanto muku littafi mai suna Ga Irin Ta Nan. Ni ne mai karanto muku Saminu Suleiman, wanda ake kira da Saminu Algaita. Idan ba ku manta ba, na tsaya ne inda nake ba ku labari.
Karɓa ta yi da sauri ta sanya a cikin jakarta tana yi masa godiya. Cikin wani ƙanƙanin lokaci ya janye a daidaita sahun daga ƙofar gidan ya bar gurin abinsa.
To daga nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba. Gate ɗin gidan Goggo ta nufa ta bubbuga, mai gadin ya buɗe mata ƙofa. Ganin alamun kamar ya shaida fuskarta ya sanya ya durƙusa tare da gaishe ta. Goggo ta kalle shi tare da faɗin, "Ina fatan dai ka shaida ni ko?" Ya amsa mata tare da faɗin, "Eh, na shaida ki mana Goggo, bismillah shigo." Goggo ta shiga gate ɗin gidan tare da hamdala. Farin ciki ne ta cike da zuciyar Goggo tunda ta ga ta sanya ƙafa ta shiga cikin gidan. Gyaran kayan miya muke yi da Asabe na ji sallamarta a daidai ƙofar gidan. Da sauri na ɗaga kaina ina duban daidai bakin ƙofar. Idanu muka haɗa da ita ta ce, "Tab, lallai Sa'ida, babu shakka, wato ke kina nan hankalinki a kwance, mu kin bar mu cikin tashin hankali. Kin bar mu cikin matsanancin tashin hankali da damuwa ko?" Bagarar da maganar ta na yi tare da faɗin, "Gogo, sannu da zuwa, shigo mana." Ta ce, "Ai ko baki faɗa ba." Asabe ce ta gaishe da ita tana murmushi, ta amsa tare da bin gurin da kallo tana taɓe baki. Sanin halinta ya sa na yi saurin miƙewa tare da faɗin, "Shigo mana." Ba tare da ta ce komai ba, ta biyo ni a baya. Umma kawai sai ganin mu ta yi tare. Da sauri Umma ta ce, "Gogo, ke ce kike tafe da yamman nan haka?" Tana ƙoƙarin cire takalmanta domin shiga falon, ta ce, "Ai kuwa dai, ni ke tafe da yamman nan, ko ba a maraba da ni?" Umma Habiba ta ce, "A'a Gwaggo, ana maraba da ke, shigo ga guri nan ki zauna." Ta shiga ta zauna a kan kujera tana gyara yafen mayafin nata. Cikin mutunci da girmamawa Umma ta gaishe ta, ta amsa amma babu cikakkiyar walwala a tattare da ita. Na ce mata, "Gogo, sannu da hanya." Ta yi saurin cewa, "Ai ba zan amsa gaisuwarki ba Sa'ida, tunda kin nuna mana iyakar mu." Da sauri na ce mata, "Gogo, wannan wace irin magana ce haka?" Fashewa ta yi da kuka tare da faɗin, "Wato Sa'ida, saboda Ibrahim ba shi da kuɗi, baya baki shayi da biredi, baya siyo kayan miya da nama. Shine kika tattaro kayanki kika gudo gidan mijin mahaifiyarki. To komai talaucinmu, komai rashin arzikinmu, mu ne gatanki. Don haka ƙafa ta ƙafarki, dole za mu koma gida tare da ke, ba zan taɓa zama a yi min ƙarfa-ƙarfa ba." Cikin al'ajabi da mamaki nake kallonta, Gogo ta iya sauya al'amari, wato ta nan ta ɓullo kenan. Umma Habiba ta ce, "Haba Gogo, wallahi ban ji daɗin wannan maganar taki ba gaskiya. Sa'ida ba ta da gatan da ya wuce ku, kuma duk rashi da talaucin kawunta bai gaza da ita ba, yana yi mata bakin gwargwado bakin ƙoƙarinsa. Yana yin iyakacin iyawarsa, to menene zai sanya ki yi wannan maganar?" Shiru Gogo ta yi bata tanka mata ba, Umma Habiba ta ci gaba da cewa, "Sa'ida ta zo gidan nan jiya da daddare cikin damuwa da tashin hankali. Ta shaida min duk irin cin mutuncin da Ummatu ke yi mata. Wannan dalili ne sanya na ce ta zauna ta huta, ta samu natsuwa kafin ta koma gida." Goggo ta ce, "Eh ƙwarai haka ne maganar da ta gaya miki, Rabi ta ci zarafinta. Amma kuma Ibrahim ya ɗauki mataki a kan Rabi, domin yanzu haka maganar da nake miki Rabi ba ta gidan, tana gidansu. Kuma Ibrahim ya ce Rabi ba za ta dawo ba har sai Sa'ida ta koma gida." Goggo ta maida dubanta ya zuwa ɓangaren da Sa'ida take. "Idan ke ‘yar halakce to sai ki tattara kayanki mu koma gida, idan kuma kika yi sanadiyar rabuwar auren Ibrahim da matarsa, to ki sani za ki shiga bakin duniya." Jin wannan magana da Goggo ta yi ya sanya Sa'ida da mahaifiyarta jikinsu ya sanyi, dukkaninsu jikinsu ya matuƙar mutuwa da jin labarin da Goggo ta basu.
Ko da Goggo ta lura cewa jikinsu ya mutu, sai ta ci gaba da zuzuta wannan magana ta Ummatu tare da ƙara kururuta al'amarin. Da haka ne sai mahaifiyar Sa'ida ta ce mata, "Goggo, shi kenan, magana ta ƙare, Sa'ida za ta bi ki, amma sai an jira mai gida ya dawo." Goggo wani irin kallo ta watsa mata a fusace ta ce, "Wani irin sai mai gida ya dawo? Kuma Habiba, kina nufin zan yi ta zama a gidan nan ne har sai mai gidanki ya dawo ya ba da umarni?" Ta ƙarasa maganar ne tana zabga mata wata uwar harara. Umma Habiba ta ji zafin maganar da Goggo ta faɗa mata, amma sai ta daure ko a fuska bata nuna mata ba. Ta ce, "Abin da nake nufi kenan Goggo, a bari har sai ya dawo. A bashi haƙƙinsa a matsayinsa na mijina, domin tamkar uba yake a gurinta. Saboda haka don Allah ki yi haƙuri, kada ki ɗauki magana ta da wata manufa ta daban." Taɓe baki Goggo ta yi tare da faɗin, "Saboda ni ce sarkin zargi, kawai sai na ɗauki maganarki a wata manufa ta daban. Shikenan, tun da kin ce haka, zan jira shi har ya dawo, zan zauna na zaman jira. Amma abin da nake so na faɗa miki, ƙafa ta ƙafar Sa'ida, don ba zan taɓa yarda ba da raina da lafiya ta jini na yi agolanci a wani gida ba." Cikin takaici da ɓacin rai na ce, "Wai Goggo, wace irin magana kike yi haka? Don Allah ki shiru haka, ki daina ta da jijiyar wuya da ɗaga murya. Magana ta ƙare, zan koma gidan ko don saboda Ummatu ta dawo ɗakinta." Shiru Goggo ta yi min ba tare da ta tanka min ba. Ummata ta sauke wata nauyar ajiyar zuciya tare da faɗin, "Ai mai gidan ma ya kusa dawowa, yana kan hanya. 6 na yamma suke dawowa daga kasuwa." Goggo ta ce mata, "Allah ya dawo da su lafiya." Umma Habiba ta amsa da amin tare da miƙewa da nufin ta fita daga falon. Goggo ta dakatar da ita da faɗin, na ce, "Don Allah ko kina da goro ki bani, wallahi garin sauri na manta da nawa a gida." Ta ce mata, "Goggo, bana cin goro, amma bari na tambayar miki Hajiya Hansatu," tana nufin uwar gidansu. Ta ce, "To na gode Habiba, ina jira. Wallahi sha'awar cinsa ce ta taso min yanzu, idan ma babu a gurinta to ga kuɗina a siyo min." Umma Habiba ta ce, "Ba za ma a rasa ba insha Allahu, bari na tambayar miki." Fita ta yi daga ɗakin da sauri. Na ce mata, "Gogo, ba za ki daina cin goro ba ko?" Kallo na ta yi cikin kulawa tare da faɗin, "Sa'ida, ai ina jin sai ranar da numfashi ya bar gangar jikina zan haƙura da goro. Ya zame min masifa, ni kaina ina son rabuwa da shi amma na kasa. Abu ne da kuka sanya wa ranku kuke ganin idan ba ku ci ba wata matsalar na iya faruwa da ku, kuma ba haka ba ne. Idan da za ku iya haƙura ku yi sati guda ba ku ci ba, babu abin da zai faru. Haka kuma ba abin da zai same ku sai ma lafiya da kuzari da za ku ƙara. Amma don jaraba ku ta cin abin da zai cutar da ku." Shiru ta yi bata tanka min ba, na san duk surutun da zan yi akan al'amarin Goggo ba za ta ɗauka ba, ba za ta daina cin goro ba, ya zamo mata jinin jikinta. Na ce mata, "Goggo, zan koma gida amma ina da sharaɗi." Da sauri ta kalle ni na sha kunu. Tare da faɗin, "Ke min tsakani da Khalid, babu ni babu shi. Yaron ba shi da kirki kuma ba shi da tarbiyya. Akwai abubuwan da suke faruwa a tsakaninmu, idan da zan faɗa miki, to tabbas hankalinki zai tashi ko kuma ma ki ce sharri ne masa. To wannan dalili ne ya sanya na ja bakina na shiru ban gaya miki ba. Ina so ki zauna da shi ki ja masa kunne sosai, ya fita daga harkata. Maganar yana so na ya ajiye ta a gefe, domin na rantse da Allah ba zan taɓa aurensa ba ko da kuwa zan rasa miji. Sannan kuma ke da kike goya masa baya, ki cire kanki daga cikin lamarin, idan ba haka ba ke ce za ki ji kunya. Sannan kuma sai abu na biyu, kina ɗora min larurar aljanu, ni lafiya ta ƙalau, kamar yadda na sha faɗa miki aure lokaci ne. Saboda haka kuma Uwale ta daina janki gurin masu magani kina asarar kuɗinki. Bayan haka kuma idan kin san akwai ragowar wannan turaren da kike turnuƙawa, to muna komawa ki ɗauko shi ki zubar da shi. Idan ba haka ba, duk ranar da kika sake turarawa, zan bar gidan kuma wallahi komin abinki ba zan sake dawowa ba. Guduwa ma zan yi ku rasa inda nake."
Goggo gabanta ya faɗi, ta tsira min ido tana kallona. Na ce mata, wallahi goggo, wannan maganar da nake miki har zuciyata nake miki. Khalid ba tsaran aurena ba ne, ki daina ma tatsuniyar zan aure shi. Na tabbatar miki wannan ne, ni ba zan aure shi ba, sannan kuma ba ni da wasu aljanu, lafiya ta ƙalau, shi kuma aure lokaci ne. Insha Allahu a cikin satin nan Alhaji Nura zai turo da magabatansa. Sa'ida, me ya aibin Khalid da ba za ki aure shi ba kike gudunsa, ko don ba shi da kuɗi? A sanyaye ta yi maganar don na lura jikinta ya sanyi da maganata. Girgiza kai ne ina ƙoƙarin magana, Umma ta shigo falon hannunta ɗauke da leda cike da manyan goro farare tas masu kyau. Goggo ta sanya hannu da sauri ta karɓi goron tare da faɗin, kai, amma na ji daɗi Habiba, Allah ya miki albarka. Umma Habiba ta amsa da amin ya Allah, ta fita daga falon. Buɗe ledar goggo ta ta ɗauko goro guda ɗaya ta ɓantara, ni kuma na ci gaba da magana. Goggo, Khalid ko ya kai Dangote kuɗi baya cikin jerin mazajen aurena. Ya je can ya auri daidai da shi, ni ma na auri daidai da ni. Magana ta ƙare a gidan nan. Kada ki sake yi min maganar Khalid. Ta ce, to ai kenan Sa'ida, tunda kin ƙi Khalid har kina ƙoƙarin yi masa sharri. Zan yi masa magana ya rabu da ke, tunda ba ke kaɗai ce autar mata ba. Insha Allahu Allah zai bashi wadda ta fi ki kyau da ƙuruciya. Na ce mata nema insha Allahu zan taya shi addu'ar samun macen da ta fi ni. Shiru kawai ta yi min ta ci gaba da tauna goranta, kallonta kawai ne na san magana ta ta kashe mata jiki. Na ce mata, ko in kawo miki abinci ne? Girgiza kanta ta yi ta ce, a'a, ba na buƙata, inda na baro ma akwai abinci. Na san magana ta faɗa min a fakaici, oho, ni dai na faɗa mata abin da yake raina. Saboda haka ita da Khalid ɗin duk su shiga hankalinsu. Ta ce min Khalid ɗin ma gobe zai koma makaranta, na ce mata Allah ya ba da sa'a, ta amsa min da amin ya Allah. Amma ce ta shigo ɗakin tare da faɗin, gogo, Alhajin ma ya dawo, tashi mu je in yi miki jagora ku gaisa. Da sauri gogo ta miƙe tana gyara mayafinta. Suka fice tare suka bar ni a ɗakin. Alhaji Shamsu na zaune a kan kujera a ɗakinsa yana lissafi da wayar da take hannunsa. Suka yi sallama, ya amsa musu cikin kulawa tare da faɗin, a'a gogo, sannu da zuwa. Ga guri nan ki zauna, ya nuna mata kujerar da ke kallonsa. Goggo ta zauna a kan kujerar tana amsawa tare da faɗin, ai na jima a gidan nan ina jiranka, da fatan ka dawo lafiya. Alhaji Shamsu ya amsa mata tare da faɗin, ai ban sani ba, da na sani tuntuni da na dawo ko don ke, ko da na zo ma mai gadi yake sanar da ni zuwan Ibrahim, hakika ban ji daɗin hakan ba. Ban ji daɗin faruwar al'amarin da ya faru ba. Gogo ta ce masa, hakika ai kam dole ne ka ji rashin daɗi, ko mu ma jiya haka muka kwana zuciyoyinmu babu daɗi. Wannan dalilin ne ma ya sanya Ibrahim ɗin da ko sammako ya zuwa gurinka domin ku tattauna. Sai kuma aka sami akasi, aka yi rashin sa'a bai tarar da kai ba. Ya shaida min lokacin da ya zo ka riga ka fita kasuwa. Shi ne na ce to ni bari idan rana ta yi sanyi na zo gidan na same ka sai mu tattauna. Dan na zo tafiya da Sa'ida ne shine matarka Habiba ta ce lallai sai dai a bari sai ka dawo ka ba da umarni. Shi ne na ce to komai dare kuwa zan jira ka har sai ka dawo. Ba don komai ba sai don na ji menene uzurinka akan yarinyar. Alhaji Shamsu ya gyara murya yana kallonta domin ya san halinta 'yar tartsatsi ce. Ya ce mata, hakika gogo Sa'ida ta zo gidan nan cikin tashin hankali da damuwa, ta zo tana kuka. Ta shaida mana abin da ke faruwa a can gidan. Al'amarin ya matuƙar tayar min da hankali sosai. Goggo, shi aure ai lokaci ne da shi, me zai sanya ku tayar da hankalinku akan wannan yarinya har ku riƙa ɗora mata larura irin ta ciwon aljanu? Bayan haka kuma har a sami masu mata ƙazafin zina. Wannan al'amari bai yi min daɗi ba gaskiyar magana, lamarin nan bai min daɗi ba. Hankalina ya yi matuƙar tashi sosai akan wannan al'amari, ban ji daɗi da jin wannan magana ba. Wannan shine dalilin da ya sanya na yanke shawarar cewa ba za ta koma gidan ba har sai bayan kwana 2. Sannan kuma ya zama dole mu sami zama da shi Ibrahim ɗin domin ya jawa matarsa kunne akan ta daina jifan yarinya da mugayen kalamai irin wannan.
To jama'a, duka-duka kuma a nan za mu dakata, sai kuma idan Allah ya kai mu, inda za ku je mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Kada ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa ƙararrawar sanarwa domin ci gaba da samun shirye-shiryenmu a kan lokaci da zarar mun ɗora sabon bidiyo.